Irin mai shekaru irin na Atiku, in ba cin mutuncin ka an kai aka kai ka bango ba, bai dace ka tona mai asiri ba. Ya san me yamman, kuma yaran shi wanda ka turo ana zagi na sun san me an kamo. Amma idan kura ta kai bango, ka bar sauri. Idan ba a jibi jan kunne da na yi ba, wallahi sai na hausa kwai. Na sha maimaita maka wannan zancen. Kuma kwan da zai fasa zai yi wari a Najeriya, musamman arewa. Na rantse da Allah ba zai ma kowa daɗi ba. Kuma ba na faɗa babu hujja. An ci amana ta, an cuce ni, ina da hujja abin da ya sa nake gaya maka, kuma shi ya san ina da hujja. In kuma ban da hujja, ya rubutu officially in san lalle da gaskiya kai in faɗi sirri, ya ce in je in faɗi sirrin, wallahi ba awa guda sai na baka shi. Shi Atiku ya san waye ni. Ni wata mutum ce, idan aka cutar da ni na yi shiru ban yi magana ba, na nuna tattako a matsayina na yarinya sama gare shi, na nuna ni da tijantaka na an cutatar da ni, an ci amana na a gaban kowa, an ci zarafina, kuma na tafi. Na yi tunanin zai mani fatan alhairi kamar yadda ya maɗan shi lokacin da ya bashi ya koma APC. Amma lokacin da aka fara zagin ɗan shi a Najeriya da ya koma APC kuma ya goyi bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ai na ga yayi rubutu ya ce kowa na da yanci a Najeriya ya yi ra'ayinsa. To ni zagin da ake min, sai ni tunani, na yi mamaki daga gidansa a ce ana man wannan zagin da goyon bayansa kenan, tunda ya kasa yi man wannan fatan alherin. Shi ya nuna cewa 'yan Najeriya ku farga, duk wanda ya ba Atiku a Najeriya, wanda ya so Atiku Abubakar a Najeriya, wallahi barin Dr. Aslam Aliyu ne. Ni ya siyasa ce a arewa, kuma ina mai tabbatar maka a Najeriya babu ADC, kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ikon Allah shine wanda zai ci zaɓe. Atiku zai gama wasa kwaikwayon shi ya koma Dubai.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barka da kasancewa tare da ni Usman Ma'azu a cikin shiri na musamman tare da gimbiyar Ƙaura Namoda, Dr. Aslam Aliyu, tsohuwar 'yar takarar gwamna a jihar Zamfara a ƙarƙashin jam'iyyar ADC. Za mu taɓa alli da ita akan abubuwan da suke faruwa a baya-bayan nan dangane da ficewarta daga jam'iyyar ADC.
Assalamu alaikum rahmatullah.
To, na san masu kallon mu za su so su ji a baya-bayan nan kin bar jam'iyyar ADC kuma aka ganki a jam'iyyar APC. Wai shin menene ya faru har haka ta kasance?
To, assalamu alaikum rahmatullah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Abun da nake son in gaya maka ɗan jarida, ba wasa bane kuma ba ƙarya bane, ni yar jam'iyyar APC ce, kuma na bar tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar saboda dalilan da ban so in faɗa a social media ba. Amma shi ya san me yasa na bar shi.
Shi Alhaji Atiku Abubakar?
Yes, of course. Ya san meye dalilin da yasa ni bar shi. Ya san cin amana da cin zarafi da rashin alkawari da butulci wanda ya sa ni tafiyata. Tun da na fara siyasa a Najeriya, tun ina matakin local government har na zo matakin jihata, har na zo matakin ƙasa, har Allah ya kawo ni a yau, babu kalar gwagwarmaya wadda ban yi ba akan in tsaya akan Atiku. Amma ka yi wani magana, na saki takardar cewa na bar jam'iyyar ADC na koma APC. Kuma idan ka bi takardata wadda nisa hannu, na faɗi dalilai na. Kuma ina ganin cewa wanda ka yi ma hidima kusan shekara 20, idan dai ya cancanci ya mulki ƙasa, a lokacin da aka ɓata maka rai ko aka ci zarafinka ko an ka ci amanarka a gaban idon al'ummar da waɗannan mutanen da kace suna zagi na, da ban ga zagi da cin mutunci a gefen shi ba, ni na saki dalilai na kuma shikenan na tafi. Abin da ni sani, ba ni da wani abu ni tunkara a Najeriya illa in ga Allah ya taimake mu, mai girma Baba Bola Ahmed Tinubu ya samu nasarar ƙara cin zaɓen 2027, kuma mu ga cewa mun yi ƙoƙari iyakan mu da damar da Allah ya bamu na kama wannan jam'iyya mai albarka ta APC, mu tabbatar da cewa mun ƙara ba da goyon baya domin a taimaki al'umma. Amma kwatsam sai ni gana zagina daga gidan Waziri, abin mamaki, wanda idan aka kai ni kura bango, shi Atiku ya san waye ni. Ni wata mutum ce, idan aka cutar da ni na yi shiru ban yi magana ba, na nuna tattako a matsayina na yarinya sama gare shi, na nuna ni da tijantaka na an cutatar da ni, an ci amana na a gaban kowa, an ci zarafina, kuma na tafi. Na yi tunanin zai mani fatan alhairi kamar yadda ya maɗan shi lokacin da ya bashi ya koma APC. Amma lokacin da aka fara zagin ɗan shi a Najeriya da ya koma APC kuma ya goyi bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ai na ga yayi rubutu ya ce kowa na da yanci a Najeriya ya yi ra'ayinsa. To ni Zagin da ake min, sai ni tunani, na yi mamaki daga gidansa a ce ana man wannan zagin da goyon bayansa kenan, tunda ya kasa yi man wannan fatan alherin. Shi ya nuna cewa 'yan Najeriya ku farga, duk wanda ya ba Atiku a Najeriya, wanda ya so Atiku Abubakar a Najeriya, wallahi barin Dr. Aslam Aliyu ne. Kuma duk wanda ya rage gidan Atiku bai rabu da shi ba, so yana cikin wasu ƙalubale guda biyu: ko dai Allah ya jarabce shi sai ya sha wahala irin wanda ni sha, an ci amana shi kamar ni, ko kuma Allah ya mashi jarabawa ta wani yankin da ba san me ya faru ba. Amma Atiku ba mutum ba ne wanda ya shirya karɓar Najeriya. Ya zo ne kawai muku wasan yara, shooting film da yadda muka saba bin shi a cikin makanta. Kuma Allah ya warkar da ni, idona ya buɗe.
Kin zaga loko da saƙo a faɗin Najeriya, musamman arewa maso yamma ma, kusan kina gaba-gaba cikin waɗanda suka tallata Atiku har aka karɓe shi. Shin ya zaki da mutanen da suka karɓi wannan tafiya?
Ai mutane, ina gode ma Allah ga mutanen social media waɗanda ba su san ni ba. Duk wannan social media wanda bai san alaƙa ta da gidan Atiku Abubakar ba, wallahi ya zage ni na yi mashi. Amma abin da zai fusata ni shine kai da kake cikin gidan, kuma kai da kake zaune a gidan, kai da kaga abin da aka mu a gaban idonka, mai gidan da kai yadda da shi a duniya ci amananka a gaban mutane, kuma ka zage ni, to dole sai na ɗauki mataki akan wannan abu. Kuma zan gaya ma duniya abin da ya faru. Kuma mutanen da na yi tahini tallata Atiku, shi ya nuna muku cewa da kyakkyawan niyya nake Atiku Abubakar. Kuma ni ba a gwada ma adawa, saboda na yi kusan shekara 17 ina adawa. Bari in baka misali: tsohon gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Matawallen Maradun, sabon minista na tsaro na yanzu, na state minister na Najeriya, ina SA, ina special advisor, ya bar jam'iyyar PDP ya yi APC. Na fito a BBC, na fito a duk kafar sada zumunta, na ce wallahi ba ni bin shi. A dalilin haka ne ya sauke mu gaba ɗaya jihar Zamfara masu riƙe da mukamin gwamnati. Me yasa 'yan gidan Atiku ko shi wazirin bai tuna wannan alherin nawa ba a lokacin da nisa kaina cikin haɗari da mabiyana? Ai mabiyana sun san gaskiya. Duk wanda ka yi na tsakani da Allah ya san irin wahala da gwagwarmaya da nake yi domin in ga kamar za a yi gyara na maganganun da yake gaya mana, don ba mu san gaibi ba.
Amma Dr. Aslam, ban katse ki ba, akan maganar da kika yi, kusan jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin jihohin da siyasa su take ɗaukan hankalin al'umma, musamman a kafafen sada zumunta. Akwai gidaje da yawa a jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Akwai gidan tsohon gwamna Abdulaziz Yari, akwai gidan tsohon gwamna Bello Matawalle, ministan tsaro na yanzu, akwai gidan kuma gwamna na yanzu Dr. Dauda. Shin kawai kwatsam aka ganki tare da shugaban jam'iyya, kin tsallake waɗannan ne, ke ma kin zama kina tafiyar kanki, ko kuma akwai wani gida da dole za ki dawo ki bi, bayan mutane sun san cewa kin yi shekarun da gwamna Matawalle yana gwamna kina matsayin mai bashi shawara?
To, abin da ya sa, ka san ita APC a Najeriya ko wata jam'iyyar duk da zaka shiga matsayin ka ɗan ƙasa, kana da yanci da dama da ka shiga memba na jam'iyya idan kana son ka kawo ci gaba daga wannan jam'iyya. Sannan kuma maganar jihar Zamfara da kake yi, duk wayannan mutanen da kake cewa gida gida, ai uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, abokan juna ne. Kuma ni ina da wata aƙida ta siyasa, ba na shiga faɗan wani. Idan ma an ce wai ni na yi, to ba ni bace, sai dai in baka san ni ba. Allah ya rubuto in je APC ta hanyar national level ne, kuma dole ne in koma jihata in goyi bayan duk wani wanda yake son ci gaban shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wane ne zan goyi bayan shi. So kar ka ɗauko wannan bayani, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, kuma duka abu ɗaya ne. Sannan ko ba ka shiga faɗan masoya.
To amma me yasa daga cikin manya-manyan jam'iyyun nan ba a ganki a cikin jam'iyyar coalition na haɗaka a guda ɗaya ba, sai kuma aka ganki kwatsam a jam'iyyar APC?
Ashe baka karanta takardata ba. Ai babu coalition. Ita coalition su kansu, abin da nake son in tambaye ka, da aka kirkira ADC a Najeriya, mu muka fara tallar sabuwar tafiya, kowa ya sani. Tun muna bata suna sabuwar tafiya kafin a ɗauki wani fatin da za mu je mu yi aiki a kan shi, aka zaɓi ADC. Mutum nawa a cikin ADC, mutum nawa ya fita kafin a je primary elections? Ai shi an ka ce za a yi ƙungiyoyi, aka ce party ne, jam'iyyu suka haɗu wuri guda, an ka kira a matsayin haɗin kai.
Kaga ya fara watsewa, an samu rarrabuwar kai, shi ya nuna maka cewa ba daga zuciya ake wannan abun, ana yi ne don zuciyoyin kowa, don buƙatar rayuwar shi. Ina mai tabbatar maka, ɗan jarida, babu ADC a Najeriya, babu ADC, babu coalition. Labari ne suke gaya ma al'ummar Najeriya. Kuma ina kira ga matasa, ina son ku fara tunanin 'ya'yan da za mu haifa, ku fara tunanin wani hali muke ciki, wani hali ƙasarmu take ciki, ta yaya shugabanci da gwamnatin Najeriya za ta gyara ƙasa ba tare da haɗin kanmu ba. Idan shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, ƙudurorin da ke gare shi na ganin cewa ya kawo ci gaba da kwanciyar hankali da ƙarshen tsaro a Najeriya da samun neman da mutane aikin yi da yanda halin da muke ciki Allah ya kawo ƙarshen shi, idan su irin su Wazirin Adamawa Atiku Abubakar suna nan a kullun 24 hours akan wayoyinsu suna rubuce-rubuce bayan sun ci abinci sun ƙoshi, ta yaya za ka gane da talaka abin da ma Najeriya take ciki? Ya zama dole mu mu fita mu gaya ma mutane gaskiya na cewa wallahi ba da gaske suka yi ba.
Mutane ba za su ce sai da kika fita kike faɗan waɗannan maganganu?
Aya kullum duk wanda ya sani ya san aƙida ta a Najeriya. Ni iri na ba ka ce man na yi APC don wani dalili. Wallahi ina APC free of charge, kuma za a yi Baba Bola fi sabilillah. Dalili shine mu muna kallon waɗanda mun ka ɗauka a matsayin shugabanni a da za su iya kawo gyara ga abin da suke gaya muna, tunda ba mu san gaibu ba. Ko kai ka san gaibu, ka san abin da zai faru gobe. Idan mutum yana siyasa, kana bisa ɗariƙa shi ta siyasa, kana sauraron abubuwan da suke fitowa daga bakin shi, ba abin da suke fitowa da zuciya. To tunda ya ci amana ta ni, ya zo ya man zagaye, kuma na gani, kuma an san ya faru, ta yaya ne nake da ƙarfin gwiwa ba zan gaya ma al'umma na gaskiya ba na mutumin da nake gaya muku mutumin kirki ne? Na fahimci duk mutane a arewa mu abin da suke faɗi wallahi haka yake. Ai an ta maganganu akan Atiku, ba ni kaɗai ba ce, amma ni ban yadda ba saboda bai mani ba. Kamar abin da ni gaya maka ba, ina da wata ka'ida a siyasanci wanda duk ya sani ya san haka nake, kuma ko maƙiyina kake zaka gaya mai ina da aƙida. Ba zan yanke maka hukuncin abin da ban sani ba. Duk wani abin da ake faɗi da mutanen da ke rabuwa da gidan Waziri, akwai dalilai da yawa da zan gaya maka, ɗan jarida, ka saurare ni. Muddin Atiku Abubakar yana tare da wayannan expiring politicians in da ba su da amfani, 'yan siyasar da ba su san polling unit su ba, 'yan siyasar da nan yanzu na sai yana kallo na a TV, don na san shi yana mai da hankali a social media. Waziri, ina son ka tambaye wayannan yaran marasa amfani na zagaye da su, su baka new voters card din da sun kai na zaɓen da zai tunkari 2027, ba su da shi. Ina son 'yan social media waɗanda aka turo ku da gidan Atiku ku zage ni. Duk shekara 20 da ni, duk alheri na da abin da na yi ba a gaya muku shi ba, ku gaya ma duniya ba, sai ran da nace na bar jam'iyya, na bar ya APC. Kuma ɗan ɗan shi wanda ya haifa da ciki ne ya bar jam'iyyar, ba ku zage shi irin zagin da kuka mani ba, saboda ya fito ga social media ya kare shi, ya ce yana da ra'ayin da yana da dama da zai ra'ayin da yake. Ina son ku tambaye shi duk wani wanda a tare da Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, ku ɗauko mana hoto ku sa ma a social media, mutum ɗaya wanda ya taɓa ba ku fefa da biro ko ya taɓa ku waya ko data wanda za ku ci gaba da talla Atiku. Ai akwai loyalty kuma akwai biyayya ta siyasa, kuma ba inda aka bauta, Allah kawai ake bauta ma. Sannan na biyu, ina da tambayar da muke so in yi a duniya ga 'yan social media, musamman arewa, su an samu ni ɓangaren gidan Atiku, waɗanda san Atiku, masu shiga gidan Atiku. Ku ɗauko mani wani tallafi kwara guda matsayinka in kai ɗan makaranta ne, in mahaifiyarka ba ta da lahiya, in matarka ba ta da lahiya, account number ko kuɗi ko inda ka sa hannu Atiku ya taɓa taimakonka.
Amma wasu za su ga kamar ko yana da kamfanoni da ya ɗauki matasa aiki.
Wani kamfanoni da ɗauki matasa aiki? Lokacin da yana vice president, kuɗin da ya samu a ƙasar nan daga sama suka faɗo? Ai ya zama dole idan ka ƙaru da ƙasa ka bauta ma ƙasa. Idan kai mai kishin ƙasa ne, kana leader, ana son ka kawo ci gaban ƙasa domin kayan ƙasa ne kaka ba 'yan ƙasa. Kuma abin da nake son ku gane, abu na uku, ka saurare ni ɗan jarida. Ana magana rashin tsaro, kowa ya sani akwai shi, kuma muna samu roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen shi. Babu wani mahaluki duniya da ka iya kawo tsaro. Kullum ina kan bakana, Allah ne kawai ka maganin tsaro. Kuma muna roƙon Allah ya ba shugaban mu Bola Ahmad Tinubu dama, ƙudurin da aka gare shi na a kawo zaman lahiya a Najeriya, ya Ubangiji ka ba shi dama. Kuma mu da mun ka shigo wannan jam'iyya ta APC, ka ba mu dama Allah.
Mu taimaka ma al'umma. Amma matsayin Atiku da ya san ƙasa, ya san sirrin Najeriya, ya taɓa zama mataimakin shugaban ƙasa. Ina son ɗan jarida ka gwada mana, banda rubuce-rubuce da ɓacin suna da sukan gwamnati da ya kai, ka gaya mana abu ƙwara guda wanda ya ce ma gwamnati ga gyaran da za a kawo, ko kuma su yi wani ƙungiya a arewa matsayin su dattawa ana kashe mutane, su je su gaya ma shugaban ƙasa, mun aji siyasa, mun baka goyon baya tun da kai Allah ya ba a 2023, mu ci gaba da yi, amma 2025 ba mu tare da kai, za mu koma mu nemi bukatun mu ma Allah shi ba mu. An yi haka kuma bai mu gaya mashi ba. So ne mun ka bashi shawarar cewa ya san shi dattijo ne. Kuma ya mutanen da ke kallo na, idan an ka ce ba a yi haka ba, wallahi zan hasa kwai. Ba na abu babu hujja. Ya san ni, in su yaran shi ba su san ni ba. Abin da ya mun a matsayina na yarinya dattijiya, na riƙe shi a zuciya na, ba zan so in tona a social media ba, babu kyau.
Dakta, kamar takamaimai menene wanda ki yi miki shi wanda kike gani kamar cin amana?
Ai cin amana a siyasa kala kala ne, ko mu'amala tana da limit. Akwai mutumin da bai san ka ba kana bi ne, ko kuma ya ji kawai ba sai so ya barka ba. Dan jarida, a matsayinka na babba kuma kai magidanci ne, irin mai shekaru irin na Atiku, in ba cin mutuncin ka an kai aka kai ka bango ba, bai dace ka tona mai asiri ba. Ya san me yamma, kuma yaran shi wanda ka turo ana zagi na sun san me an kamo. Amma idan kura ta kai bango, ka bar sauri. Idan ba a jibi jan kunne da na yi ba, wallahi sai na hasa kwai. Na sha maimaita maka wannan zancen. Kuma kwan da zai fasa zai yi wari a Najeriya, musamman arewa. Na rantse da Allah ba zai ma kowa daɗi ba. Kuma ba na faɗa babu hujja. An ci amana ta, an cuce ni, an bani cikin wahala, ina cikin rudani, ina cikin trauma, banda yaudara da ƙazafi da cin amana, sannan kuma a zo a zage ni. To ina hankuri ga komi da duk zagin da za a yi mun a gida nai, amma wallahi ban yi hankurin zagin iyaye. Idan an ka ci gaba da zagin iyaye na, don kowa san darajar mahaifi da mahaifiya, na rantse da Allah zan fasa kwai, kuma zan tona mai asiri, kowa ya san waye shi, waye ainihin shi. Duk wanda ya bar gidan Atiku bai san abin da yake iya gaya ma Atiku wanda ya mai ba irina. Ina da hujja abin da ya sa nake gaya maka, kuma shi ya san ina da hujja. In kuma ban da hujja, ya rubutu officially in san lalle da gaskiya kai in faɗi sirri, ya ce in je in faɗi sirrin, wallahi ba awa guda sai na baka shi. Kuma ni ba magana zai yi ba, hujja zan baku, sai yan social media su zama alƙalai. Ta yaya za ka zauna da mutum shekara 17, kusan shekara 20, kana mai bauta, bai baka ko sisi ba? Na yi hankuri a jihar Zamfara. 2023 election, yau zan fasa kwai. Ku sani yan Zamfara, ina kalubalanci kowa. Najeriya, Atiku bai taɓa kuɗi in raba mu wani ba. Ni ke buga-buga, nike neman abin da nike kashewa domin in daraja al'ummar da sun kai da suna bina. Idan kuma shi ke ban kuɗi, ya an kai sai Zamfara kawai ni kaɗai yake ba? Ai ba ni ne ce ke bin sa ba. Haka yan support group suka ce 2023 aka ce duk wanda ya ga tashi kuɗin zaɓe ya nemi Dr. Aslam Ali, kuma ƙarya aka ma. Idan kuma ba ƙarya ba ne, gidan siyasa da mai ilimi irin Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, babu kuɗin kamfen da za su fita ba sai ka sa hannu ba, ko kashi an ka baka, ka sa hannu da takarda ka karɓa ranar kaza ga watan kaza, kuɗi na kaza. A hito ga social media, na kalubanci kowa a yi posting inda an ka ban kuɗi, na rubuta receipt na karɓa daga gare ni wanda zan raba ma al'umma. Ba taɓa min kuɗi election ba, ni yan biya ce. Waɗanda ke ba da kuɗin election suna nan raye, ba su mutu ba. Eh, akwai inda nissa hannu na taɓa ansa kuɗi election, ko an ka tura min ga account ɗina, hito a tona min asiri, ka a ruwa min asiri. Amma yana mai gida na a wancan lokacin, akwai rufin asiri na yaro da mai gida. A lokacin da mun ka san gwamnati na tunkaran mu, idan ba a laɓa ta jikinmu aka ce abubuwan gwamnatin, abubuwan kamfen suna hannunmu ba, mutane za su samu rashin natsuwar zaɓe ne. Shi ya samu ka yi haƙuri muka rufa mai asiri muka zaɓe shi a 2023. Amma har wani ya dawo ya dinga gaya mai maganar banza daga gidan shi, mutanen da su ne maƙiyan shi duk Najeriya, bai da maƙiya sai waɗannan mara amfanin da an zagaye da shi, wanda suke cin tuwo su kwanta su yi bacci, ya ɗauke su cikin jirgi mai ya dawo kuma su gaya mai ƙarya. Kuma duk wanda ya shigo mai muhimmanci a gidan, wanda ke son gaskiya, in dai kai matashi ne da kishin kanka, ka san abin da nake faɗi gaskiya ne. Amma na tabbata cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu mutum ne tattako, mutum ne mai mutunci, mai karanta al'umma, wanda ya san darajar mutane. Ban san shi ba, wanda lokacin da Allah ya haɗa mu da shi ya nuna man shi uba ne, kuma uban 'yan Najeriya ne.
Akwai wani alkawari tsakanin ku ne da shi Alhaji Atiku Abubakar a lokacin da kike taya shi wannan yaƙi?
Ai bari in gaya maka, idan kai magana alkawali, kamar ka zo ne koyi kasuwanci da mutum ku rabu ko lokaci guda, alƙawulla.
Ko na mukami.
Ai bari ka ji, ni na hi ƙarfin mukami a hannun shi, saboda ina son ka gane ni ta hannun dama ce ya amana wadda take tsaya da kuɗinta da dukiyarta da rayuwarta domin ta tabbatar da cewa ta kare mutunci shi. Bari in baka misali, a nan DCL, lokacin da wani gwamna ya gaya mashi magana dan ya bar jam'iyya ta PDP ya koma ADC, ba hito ni magana ba na kare mutuncin shi. Me yasa ba ɗauko wannan hira aka kawo shi ba? Kuma ni na fara barin jam'iyya? Ni ce na fara barin? Sau nawa yana barin jam'iyya? Me yasa yan Najeriya ba ku zage shi ya bar jam'iyya ko ya ku fara tambayar shi me ya dalilin shi na tsalle tsalle? Ai ba ƙarya gwamnan da faɗi ya yana tsalle tsalle, da gaske ne yana tsalle tsalle saboda muradan shi. Ni kuma ba zan zauna ba a cikin shi yana man wulakanci, irin cin mutunci da cin amana da ya mun. Ku to me zan gaya ma al'ummata? In ni ta kaina nake, ba abin da Allah bai mani ba.
Me za ki gaya wa masoyanki ko kuma mabiyanki waɗanda kuka yi wannan tafiya ta?
Abin da zan gaya mabiyana, mutanen Najeriya, ni uwa ce, kuma ina gaya muku wannan maganar da zuciya na, ba da siyasa ba. Kuma wayana kun san na yi tsaya tsayin daka na ganin cewa na kare muku mutuncinku. Ni ce mace ta farko da ta yi wanka kai tsaye da Allah ya aiko man da shi, ni ga duk Najeriya waɗanda an masoyana sun goyi bana ba tare da sun bi dalili ba. To dalili na na wanka in koma APC shine coalition da ADC da duk wata jam'iyya wadda an ce wai an haɗin kai wai nan a ci zaɓe, ƙarya suka muku, wasan wasa kwaikwayo ce. Ba su shirya karɓar zaɓe ba, ba sa yi ne don al'ummar Najeriya, suna yi ne don kansu. Kuma ita wannan gwamnati da Allah ya ba, na yanke hukunci in bi APC ne ba don komi ba, domin mu kawo gudunmuwa wanda mun ka saba mu waccan wahalar banzar da muka yi, wadda babu lada ba la'ada, mu mai da hankali na ganin cewa al'umma sun samu abin da suke buƙata.
Wataƙila mutane za su ce tun da kin fito daga jihar Zamfara, jihar da take da ɗan matsalar abin da ya shafi tsaro, kuma wasu suna gani kamar sakaci ne irin na wannan gwamnati, akwai ɗamara da kika yi na shi gaya wa shugaban ƙasa?
Ai abin da nake son ka gane, ƙofar shugaban ƙasa, gwamnati a kullum ƙofar ta buɗe take. Kuma na zauna gidajen manya, musamman inda ni baro, ban taɓa ganin wani mutum mai tsaya ya saurare ka irin Baba Bola Ahmed Tinubu ba. Kuma 'yan Najeriya, ku cire adawa. Waɗannan mutanen da suke ruɗa ku su ne waɗanda suke rarraba kawunan mu. Ina ganin baka fahimci Hausa na ba, ka san ni ba zan fariya ce. Kawunan mu da waɗancan 'yan adawa suke nuna suna ɓata gwamnati da yunkurin da take taka kawo ƙarshen zaman lahiya da matsalolin da muke ciki. Saboda idan aka samu mutum wanda bai goyon bayan ci gaban al'umma, ba za ka gane abin da yake ƙoƙarin yi ba. Kuma na sha gaya maka a baya, tsaro na Allah ne, Allah ne yake ba da tsaro, kuma muna roƙon Allah ya ba mu tsaro, kuma ya ba mu shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dama da iko. Halin da Najeriya take ciki, hanyoyin da ya ɗauko masu kyau na ganin cewa Najeriya ta ci gaba, Allah ka ba shi iko. Kurakurai matsayin shi na ɗan adam wanda ya yi a cikin wannan tafiyan da wanda za mu tafi gaba, ina roƙon Allah ka yahe mashi. Allah ka san zuciyar shi. Kuma Allah ka haɗa kanmu, ya ba mu dama mu kawo ci gaba, a ƙara ci gaba, don in mutum ya ƙara a tafiyanka, ai ci gaba ne ba raguwa ba. Ko mutum 10 nake iya kawowa, an ci gaba. Musamman ni ya siyasa ce a arewa, kuma ina mai tabbatar maka a Najeriya babu ADC, kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ikon Allah shine wanda zai ci zaɓe. Atiku zai gama wasa kwaikwayon shi ya koma Dubai.
Mun gode da kika ba mu lokacin ki har muka yi wannan tattaunawa. Masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu gimtse shirin a yayin da muka ɗauki lokaci muna tattaunawa da Dr. Aslam Aliyu, tsohuwar wacce ta tsaya takarar gwamna a jihar Zamfara, sannan kuma gimbiyan Ƙaura Namoda.